هادي وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشن 18 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1426, domin karatunmu na tafsiri cikin ƙaddarawa da iko na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. A jiya Allah ya ƙaddara rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamai na duniya wanda ya rayu domin sunna, domin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sunna da hadisi suka zame masa tamkar kamar jini da tsoka, ta yadda rayuwarsa gaba ɗaya ya tafiyar da ita domin ba da kariya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta fuskar tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda suka tabbata daga waɗanda ba su tabbata ba. Wanda wannan babban malami da ake kira da Abu Ishaq al-Huwaini rahimahullah, da haka ya shahara Abu Ishaq al-Huwaini, da asalin alkunyarsa Abul Fadl, ita ce alkunya ta Al-Hafiz Ibn Hajar, saboda shi ma ba Misira ne, kuma Al-Hafiz shi ma ba Misira ne, kuma sun yi tarayya da juna cikin abin da ya shafi hidima ga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To san sa ga hadisi da san bin turba ta shi Al-Hafiz Ibn Hajar wajen kanikancin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya sa wa kansa alkunya ta Abul Fadl. Daga baya ya karanta abin da ya faru ga